أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Shin ko kun san amfanin cin masara? Kun san amfanin cin masaran da aka dafa ko aka gasa? Lokuta da dama muna tare da abinci a cikin gidajenmu da kwaɗan kuɗi ƙalilan, sai dai rashin sani sai a tafi a ɗauki kuɗi masu yawa a tafi neman magani. So da yawa wani ba ko masara ka bashi ka ɓallan masa ba zai ci ba, ko gasassa ko dafaffa, bare ma har ya cire kuɗin shi ya ce zai sai masara. Alhalin masara abinci ce kuma magani ne. Ana gasa ta a ci guda ɗaya ko a dafa a ci guda ɗaya a lokacin da ake so ko kuma yayin buƙata. Sannan kuma ga ta da ɗimbin sinadarai a jikinta saboda ba a cire mata komai ba, a jikin totuwarta take. Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda yake inganta rayuwa da addini da lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ci gaba da yi mana jagora domin tsarkin sunayensa. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 11 na kowace rana zuwa 4:30 na yamman kowace rana. Wanda kuma suke buƙatar maganin da muka haɗa za su yi mana text message, za mu ce su kira mu cikin yarda Allah. Masara ana gasa ta ko a dafa ta a ci ƙwara ɗaya tak sanda aka samu dama ko ake da buƙata. Masara na ƙunshe da sinadarai da dama a jikinta, sinadaran da suka shafi jini da sinadaran da suka shafi jijiya da sinadaran da suka shafi fata. Masara tana wato kula da ciki da sassauta shigar abinci da kuma ba da kariya da samun sauƙi wajen abin da ya shafi bayan gida. Masara yana ƙunshe da wani sinadari wanda ake samun shi a jikin aful da lemun zaƙi da abarba da kwakwa, wanda albarkacin ƙasa ne wanda mun san amfaninsu a jikin ɗan adam. Sukan sanya ma kafaɗu da ƙafafuwan jiki da kuma jijiyoyin jiki sanyi ta yarda jini zai iya gudana cikin salin alin ba tare da an samu matsala ba. Cin masara yakan sa mutum ya zamanto mai sauƙin wato kumburin ciki ko basir ɗin nan da ake ta magana a kai. Zai zamanto cikin shi bai yawan kumbura, duburarsa ba za ta riƙa zafi ba, sannan kuma idan ya zo wajen bayan gida zai yi shi yadda ya kamata. Tana rage taruwar kitse a jikin mutum. Tana saukar da jinin jiki da ke yawan daskarewa. Cin masara dafaffa takan warware jini da yake daskarewa a jikin ɗan adam. Cin masara tana ƙara wa zuciya lafiya da kuzari a yayin da zuciya take cunkushe ko kuma ta samu wasu abubuwa wanda zai zamanto jini ya hau zuciyar, sai ka ji an fara gwada BP ana cewa mutum yana da hawan jini. To cin gasassan masara yakan taimaka wa zuciya. Tana ƙara ma idanuwa lafiya da haske saboda tana ɗauke da sinadaran vitamin A, wanda yake vitamin A ma'aruf ne a wajen mutane masana lafiya. Tana ƙarfafa garkuwar jiki.
Ta yadda za ka riƙa gudanar da aikace-aikace ba tare da ka ji gajiya ba ko kuma ka ji kasala. Cin dafaffiyar masara tana amfanin mace mai juna biyu, tana amfanar mace mai juna biyu. A lura nan, cikin da ya wuce wata 2, 3, to macen da take cin dafaffiyar masara ko gasasshiyar masara yakan taimaka mata na farko wajen lafiyar yaro, sannan kuma da lafiyar jikinta, sannan kuma da samar mata da ruwa na nono mai tsafta mai nagarta, wanda yaro bacin ya samu abin da ya samu a cikin cikin uwa, in ya zo ya sha wannan nonon zai ƙara lafiya da kuzari. Cin masara dafaffiya ko gasasshiya takan wanke wa mutum haƙora daga daskararren amosani wanda yake haifar da ciwon ido da ciwon kunne ko da ƙaiƙayin ido ko da ƙaiƙayin kunne. Cin masara dafaffiya ko gasasshiya takan wanke wa mutum maƙogwaro a lokacin da tari da mura suka riƙe mutum, ya zamanto idan zai haɗiye wani abu ko ya ji zafi ko daga ciki ko daga waje. Amma a lura, ana cin masara ne bata wuce ƙwaya ɗaya ba a kan wa'annan ababen da muka bayani. Idan ta wuce wannan na buƙatar magani, to ta zama kuma kana cin abinci. Ina fatan an fahimta. Allah shi datar da mu. Idan ka gwada ka ga ka samu natija, ka sanar da wasu domin su ma su gwada. Muna muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Ma'assalam.